الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا التمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'iman da musu, maluma, sarakuna, attajirai, da kuma almajirai da sauran bayin Allah musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Sannan Allah nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Alhamdulillahi, Allah kawo mu wannan rana ta Talata, wacce ta daidai da 22 ga watan 4, hijiriya shekara 1415, wato watan Rabi'in Sani, wanda ya daidai da 27 ga watan 9, miladiya na Annabi Isa alaihi salam shekara 1994. Abinda za mu karanta da kuskure, Allah gafarta mana. Wanda za mu karanta daidai, Allah ba mu ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana matsayin mutum. Dan Allah masu magana a waje su ɗan yi haƙuri, sassafta, a nan rage magana. Allah maɗaukakin sarki yana karantar da mu, yana kuma tunatar da mu matsayi yadda rayuwar mutane take. Domin muka dubi rayuwarmu gaba ɗaya, muka dubi wannan sura, kamar da Imamu Abu Hanifa ya ce, لو ما أنزل الله بعد هذه آيات أو بعد هذه سورة آية لكفتهم. Imamu Abu Hanifa ya ce da Allah bai saukar da wata aya ba, ko kuma wasu ayoyi, ko kuma wata sura, da a ce wannan sura wacce muka karanta mai ayoyin nan guda uku ita kaɗai ce suran da Allah saukar a cikin Alkur'ani kaɗai, ya ce da ta wadatar da duk duniya gaba ɗaya. Domin abin da suran take karantarwa, wadda duk mai hankali hankalinsa zai amfane shi ya yi aiki in an karanta wannan aya. Shi sa ya yi misali, domin duk abin da ake buƙata gaba ɗaya suran ta karantar. Yadda za a yi a samu rahama lahira, suran ta karantar. Yadda za a yi a tabe a lahira, suran ta karantar. Shi sa ce da ba a saukar da wasu ayoyi ba ko kuma wata sura bayan wannan sura, da ya wadaci mutane. To ba shakka haka din ne in muka dubi wannan sura da idon basira. Sannan muka dubi rayuwar shi mutum da kansa, sai kaga gaskiya haka din yake. Allah ya rantse da zamani, ya ce wal asri, yana rantsuwa da lokaci, domin wawu min hurufil qasam.
Wawun tana daga cikin harufan rantsuwa a tsarin kalma irin ta Larabci. Allah ya rantse da zamani. Shi za akan samu wasu miyagun malamai su ce Allah baya rantsuwa, in sun bukaci su nemi biyan bukatunsu da kuma hallakar da mutane, sun ce Allah baya rantsuwa. To ba gaskiya ba ne. Maluman sunna tun daga na farko a tashin kiyama an amince kuma an yarda Allah yana rantsuwa. Yana rantsuwa da zatinsa, yana iya rantsuwa da kowane irin abu abin da ya halitta. Sai dai babu wani mutum ko kuma wani mahaluki da ya isa ya rantse da wani Allah sai Allah shi kaɗai. Duk mai rantsuwa in ya tashi rantsuwa dole ya rantse da Allah. In ka rantse da wani Allah ka yi tarayya da Allah, ka yi shirka, ko da ko annabi ne ka rantse da shi. Man kana halifan falyalif billahi aw liyasmut, hadha qawlu rasul. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah shi kadai. In ko ba haka bai shiru. Man ahlafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Wanda ya rantse da wani Allah, kaga ghairi Allah aka ce, ghairi Allah aka ce, tunda ghairi Allah ne, annabi ma ghairi Allah ne, mala'iki ma ghairi Allah ne, aljanni ma ghairi Allah ne, sarkin musulmi ma ghairi Allah ne, kabari ma ghairi Allah ne, uba ma ghairi Allah, kowa ma ghairi Allah ne. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya rantse da wani Allah ya yi tarayya da Allah, domin rantsuwa nau'un min anwa'il ibada, rantsuwa bauta ce, shi yasa ba bauta wa kowa sai Allah. Idan an mutum ya tashi rantsuwa shi da ce wallahi ko billahi ko tallahi, wannan duk daidai ne. Amma shi Allah yana da ikon ya rantse da kiyashi in ya ga dama, yana da ikon ya rantse da rana in ya ga dama, yana da ikon ya rantse da sama kamar da yake ta rantsuwa, yana da wannan iko. Kuma dalilan rantsa-rantsan shi kadai ya bawa kansa wannan ilimin. Sai dai mai hankali yana son ka fahimci duk abin da Allah ya halitta bai manta da shi ba, ya san shi kuma yana da muhimmanci a wurinsa. An ko kun ɗauki abubuwan kamar abubuwa ne wanda ba su da muhimmanci, to fa Allah bai wulaƙanta su ba. Dalili kenan. Domin ko da aka ce ga manyan mutane kawai da zuwa, misali in ce gwamna, da zuwa sai bai gaisa da kowa ba, sai ku a gurin wanda ke talaka, misali mu ce mai gadi, sai kawai aka ga gwamna ya kirawo shi, yanzu suka yi hannu suka gaisa, ya jijjiga shi, ya rungume shi, shin ba za a saka waya a kalle shi ba da kyau? Za ce wannan ashe wani matsayi da shi aka ba sani ba. Ana fatan fahimta. Daga nan ma alhamdulillah ya dan samu matsayi a idon mutane daga wani lokacin, haka ne? Misali kenan, walillahi masalul a'la. Kisa duk abin da Allah ya rantse da shi yana so ya jawo hankalin ku mutane da halittu, ku dubi abin da idon basira. Idan Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Shi za kafirai sukan ce wa me yasa ne Allah zai magana shi magana da kuda, yayi maganan sauro, yayi maganan gizo, yayi maganan wannan, kuma ya gani da wannan. A ga manya manyan abubuwan da za a mana misali mu fahimta. To shine Allah nuna musu Allah fa baya jin kunyan yin misali ko da da sauro ne, ko abin da ya gaza sauro, ko abin da ya fi sauro, duk halittun Allah ne. Allah na da ikon ya yi misali da su. Domin kai da ka raina su ɗin nan, in an ce kai ba za ka iya yi ba, ashe ka ga rainawan aikin banza ne. Abin da ba za ka iya yi ba ka kaskantar da shi. Ba Allah ce yi ko da fiffiken kuɗa ya balle duk duniya in aka taru ba za a iya makala masa ba. Wala jtama'u lahu. Gani wanda duk duniya za a taru, duk mai ilimi na kimiyya, na fasaha, na wane ne, duk likitocin duniya da injiniyoyi da duk masu ilimi na duniya, a ce kuɗa ne ya yi karo da wani abu, shi fiffikensa ɗaya ya fita. To Allah tabaraka ta'ala ce da duk duniya an taru a makala masa fifiken nan, wallahi ba iyawa. La yastanqizuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Da Allah mu fahimci wannan, ba fa halittan kuɗan ba, a'a, ba kuma halittan fifiken ba, yana nan halittacce ne, sai ya samu hatsari sai ya fita. To amma a makala masa Allah ce bai yiwa. Ashe raunana ne mu. Fifiken kuɗa ya kai Amerika da Faransa da Ingila. To ya ko suka ce su super power ne, ashe ƙarya ce. Fifikan kuda Allah ce wallahi la yastanka zo minhu, wallahi ba sa iya agaza wa kudan nan su makala masa fifiken. Dawfa talib wal matlub. Shi kudan ma yayi rauni, bai iya kansa komai. Wanda ake neman ya makala masa ma shi ma mai rauni ne, bai iya wa, inji Allah. Shi yasa duk abin da kaga Allah ya ambace shi yana da matsayi a wurin Allah. To Allah ya rantse da lokaci. Nan muna magana ne akan rantsuwa, muka dan yi sharhi. Maluma sun yi bayanai da dama, shin ainihin sallar la'asar kamar da aka ambatar ita Allah ya rantse da, ko kuma a'a, Allah ya rantse da zamani ne? Maluma sun yi ikhtilafa a nan, wasu sun ce Allah ya rantse da zamani ne gaba ɗaya, wasu sun ce an rantse da la'asar, wasu na ganin ita ce salatul wusta, kamar da Allah ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolin nan duk, sannan da wata sallah mafi daraja a cikin sallolin nan guda biyar. Allah dai bai ce ga sallar ba, ce dai cikin sallolin nan guda biyar akwai wacce tafi sauran huɗu, amma Allah bai ce ga ta ba. Sai dai malamai sun yi bayanai da dama, wasu sun ce salatul asr ne, wasu sun ce salatul maghrib ne, wasu sun ce salatul zuhur ne, wasu sun ce salatul subhi ne. To kowa da irin nasa. Masu cewa wusta asr ce, to sallan wuni kenan, ga azahar ga la'asar, kaga asr ce wusta, kamar misali ta tsakiya. Wasu sun ce a'a, maghrib ce, domin ita ce sallah ta tsakiya a wurin sallan duniya da aka fara, domin sallan azahar aka fara sallah, sannan la'asar, maghrib ce. Wasu ka ce a'a, ga maghrib ga isha a cikin dare, ga zuhur ga asr da rana, subhi ita ce wusta, ita ce ta tsakiya. Ala ayi halin, babu wanda ya santa sai Allah. To Allah rantse da lokaci. To me Allah zai gaya mana? Me jawabul qasam? Ga jawabul qasam, abin da Allah zai nuna mana, innal insana lafi khusr. To muka dubi wannan aya guda ɗin nan, to babban magana ce. Muka dubi rayuwarmu, kowa sai koma ya fa alayka an tuhasib nafsaka qabla an tuhasib. In an yi bayani misali gwargwadon hali ka iya ganewa kana cikin hasaran ko baka ciki. Za ka ce kai wa kanka hisabi, yani kai tunanin abin da kake aikatawa kafin ran da za a ma hisabi. Labudda an tuhasab, tilas a ma hisabi. Za a binciki kanka kafin a ma bincike, la'alla ka gyara. Allah ce dukkan mutum na cikin hasara. To ya aka ambaci mutum aka ce na cikin hasara, kuma shi mutum shi fi kowa daraja a wurin Allah a cikin halittu? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri. Allah da kansa ya ce ya halicci mutum a kyakkyawan matsayi. Kenan a duk halittu babu mai siffa irin ta mutum. Na ɗaya kenan wurin kyawun tsari na siffa ma tukuna. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak, shine wanda ya halicce ka, ya daidaita halittanka, kuma ya adalci a wurin gabobinka, wata gaba ba ta fi wata gaba ba. Kuma ce wa laqad karramna bani Adam. Allah ce lalle mun ɗaukaka dan Adam, mun mutunta mutum. Duk inda ake son a mutunta abu, Allah ce mun mutunta mutum. To ya kuma ka dawo aka ce shi insani ɗin nan kuma ke cikin kasara li? Ka iya gane wannan? To in muka dubi rayuwarmu da fasarar malamai sai mu gane bayanin. Allah ce mutum na cikin kasara. Ga misali, a wuni dai muna sallah guda biyar, wato salloli guda biyar. Na kuma tabbatar a sallolin nan babu wacce ta data wuce minti 15 ba a gama ta ba. Akwai iyakan natsuwan liman kenan ko, amma za ka minti 15 din, wani minti 5 an gama kuma sallan ta yi kyau, wani minti 10. To mu ɗau 15, 15 biyar sau biyar nawa ne? Ina jin 125 ko haka ne? 75 kai, afuwan. To awa nawa ne a wuni? 24. Kaga awa ɗaya tak da minti 15 ne aka samu na ibada ko? A cikin awa 24, awa 1 da minti 15 ko awa 1 da rabi misali kenan, in ma an yi ta 15 biyar kenan. To sauran awa 22 da mintoci 45 ɗin nan ta ina suke tafiya? Kafin mu dawo muga kana cikin kasaran ko baka ciki. Awa 24 an fidda awa 1 da 15 ka yi sallah, Kaddara ma kai da kyau, ba mu dawo ma mu binciki ya sallan ma tukuna. Mai yiwa ma sallan ma ba ta yiwu ba. Mu kaddara sallan ta yiwu. Awa 22 da minti 45 a ina suka kare? Shin a awa 22 ɗin nan sun kare a makaranta ne? Awowin nan sun kare ne fira da iyalinka? Sun kare ne a wurin sadar da zumunta? Sun tafi ne a wurin karatun Kur'ani? Sun tafi ne a cikin tunanin ikon Allah, ya zan gamu da Allah lafiya? Sai mu duba da kyau. Sallolin da guda biyar sun yi kyau, alhamdulillah. Ka yi alwala mai kyau, ka yi sallah tare da liman, ka fita masallaci, ina ka tafi? Shin a gidanka ka je ka zauna bayan sallan isha har zuwa sallan safiya, ita ce alfijir, ko a ina ka tafi bayan sallah? Shin ko in kai sallah ka fita ka je ka sha giya ko kai zina, sallan ta ɗauke ma, ba laifi ne? Allah ta inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sallah tana hana mutum shan giya, inji Allah, tana hana mutum zina, tana hana sata da ƙarya da caca da cin haramun da cin hanci wa halu majarra. Allah ne ci. Sallah tana hana alfasha. Akasarin malamai sukan fassara alfasha da zina, amma dukkan mummunan aiki alfasha ne, amma sukan fassara da zina. Ita tafi muni a duk aikin sabon Allah wanda ake yi da jiki, zina fi muni. Shi za zina tafi kowanne zunubi. Bayan shirka, tarayya da Allah, babu zunubi kamar zina. Haka manzo alaihi salatu wassalam ya ce, bayan tarayya da Allah a wurin girman zunubi, babu zunubi mafi girma kamar mutum ya zuba maniyi a mahaifar da ba ta halal ba, shine zina. Allah ta yi wala taqrabu zina, wala taqrabu zina, bai ce wala taznu ba. Wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. To shin in ka fita masallaci ka koma office, ga karuwa tana jiran ka office, shin ya rayuwar take? Kuma kuna awa 1, 2, 3 da ita office, ka zo ka yi minti 15 a sallan azahar da kai. Shin mu duba awa 2 da minti 15, wanne fi yawa? Numfashin nan a lissahe suke, kamar da hadisi ya gabata. Wa yursalu ilayhi malakun kenan, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi, shaqiyyun aw sa'idun. Numfashin nan Allah lissafa su, amma kai baka sani ba, amma an sanar da mu suna da iyaka. Magana ma na da iyaka, komai na da iyaka. She ka zo ka kai ƙoƙarin minti 15 a wurin sallah, she ga awa 2 kai da karuwa, ko kuma matan wani, ko kuma ta fasika, awa 2, me kake tsammani? Shin hasara ba ta tabbata ba? Shin hasaran da mutum ya yi a cikin minti 30 tari da wata matan banza, yana iya gane hasaran ko? Hasaran da mutum ya yi a falon da ake shan giya na minti 20 ko awa 1 ko awa 2, yana iya gane wannan? Amma ire-iren waɗannan, in liman ya ja dogon sura, gobe ba ya zo ba, wai liman ya cika tsanantawa, dogayen ayoyi ke ja, liman ya bata masa lokaci. Amma karuwa zai iya awa 3 da ita. Innal insana lafi khusr. Mu dubi irin wannan. Wa zai iya zuwa wurin wa'azi a yi awa 5 da shi sai mai imani? Mu duba salatu tahajjud wadda muke cikin azumi kwana 10 kacal. A rayuwa gaba ɗaya, wayannan ranaku 10 ake ɗan ƙoƙarin rayawa a cikin dare, to wani bai iya zuwa. Domin awa 3 ko 4 misali ana sallah, kuma ba fa tsaye ake awa 4n ba. A yi karatu, a yi ruku'u, a yi sajada, a yi tahiyya, a dan huta, har a ƙare. Amma ya gaji, yana ga kai, wannan sallan da wahala take, in ji musulmi, kai, wannan sallan daren nan, kai, da wahala take. Da Allah gaji. Wallahi hawa wani raki yake yi, wallahi da wahala, kai, sallan aina, ai abin kamar da wasanni, ba na koma ba. To shin mu dubi wannan, manzo alaihi salatu wasalam, matarsa na ba mu labari, tace in aka samu 20 ga watan Ramadana, ranar 20 kenan, to manzo alaihi salatu wasalam shi da kwana mai yawa ya kare, shi da wani hutu da dare ya kare. Tace yana daura wandonsa, misali daura wando kenan, izar, yana daura tamba misali, yana yin damara, mu ce yana daura balat, Zai yi aiki na ibada, domin ranaku ne na ƙarshe a cikin wannan wata mai alfarma mai daraja, wanda ibada a wannan rana in ka dace ya fi ibadan wata 1000. Allah ne fada, khairun min alfi shaharin. To ya zai yi wasa ya tashi ya tare iyalansa su taraya wa'annan daruruwa har kwana 10, ba da komai ba, asa an yab'asuhu rabbuhu maqama mahmuda. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan asa an yab'asaka rabbuka maqama mahmuda. To mu 10 kadai aka bamu, shi duk daruruwan gaba ɗaya sallah yake yi, amma bai kosa ba. To mu dubi wannan, amma cikin daren a cikin watan azumin zaka samu wani ya je club, ya kwana a can club, she dab da bullowan alfajir sauran awa 1 ko minti 45 ya bugo mota ya zo gida ya ci sahur, da rana ana zaune da shi ya yi azumi. Ya kake tsammani? Ya za manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da aka yi azumi da shi har aka gama azumi da shi, amma baya daga cikin wanda Allah ya gafarta musu, wannan tababbe ne. Komin sallansa, ko kai ko alhaji waye, kai ko Makka yake kwana. Annabi ce wannan illa mahrum, babu wanda za a haramta ma wannan albarka da wannan lada da wannan gafara. Annabi ce sai wanda yake haramtacce daga rahaman Allah. Ya za a yi watan Ramadana ya tsaya a ce musulmi mu'mini a ce ba gafarta masa ba? Wallahi da wuya. Duk mu'mini a cikin wannan watan annabi ce ana gafarta musu. Shi za wata rana manzo alaihi salatu wassalam zai hau mimbarinsa, domin mimbarin annabi hawa uku ne, hawa ɗaya, biyu, na uku sannan ya hau. Da ya daga kafansa hawa na ɗaya sai ce amin. Da ya sake daga kafa na biyu ya ce amin. Da ya daga kafa na uku ya ce amin. Bayan an gama sallah sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullah, mun ga kana ta amin amin, sami'naka tu'ammin min ghairi du'a'i sabiq. Mun ji kana ta amin amin, amma ba mu ji ta addu'a ba. Mu ko muna jin akan ce amin ne in an yi addu'a. Mun ji ka ce amin amin so uku, amma babu addu'an da ta gabata. Manzo alaihi salatu wasallam ce i, wasu abubuwa guda uku mala'ika Jibril ya zo mun da su a wannan lokaci. Na farko ce duk mutumin da aka ce yana da uwa da uba, ko uwa ko uba, ya girma ya rayu tare da su, sun tsufa, amma ko bai shiga aljanna ta sanadin musu biyayya ba, ya tabe, ka ce amin. Shin na ce amin na farko. Malaka Jibril ne Allah ya aiko shi ga wa annabi wannan. Duk mutumin da ke da iyaye tsofaffi, in ma su biyun, in ma ɗayan biyu, amma baka musu biyayya ba bayan ka bauta wa Allah, baka musu da'a ba wacce ta kai ka ga samun yardansu aka shiga aljanna, annabi ce Allah ya tabar da kai. Jibril ne ce Allah ce in gaya ma tababbe ne, shi za ka ce amin. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, duk mutumin da ya ji an ce Muhammadun bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah turmiya hancinsa, tababbe ne, ka ce Allah halakar da shi, ce amin. Shi ne ce amin na biyu. Na uku ya ce mutumin da watan Ramadana ya tsaya kuma sunansa musulmi, an yi sallah da shi, an yi azumi da shi, amma aka gama sallar, aka gama azumin, aka yi sallah, amma ba a gafarta masa ba, ya tabe, ce Allah ya tabar da shi, ce amin. Suna wani amin, amin, amin guda uku na Annabi ya faɗa. Muna kan innal insana lafi khusr. Dan Allah mu dubi rayuwa ita take tafiya yanzu. Mu dubi wani mutum wani kwana zai yi yana karta kamar ya sha ƙwaya, ko ruwa bai sha ba don shi ɗan. Kwana zai yi yana karta. Kadara ba ma na cacan ba tukuna ma, ba na kuɗi ba. Wannan karta dai na shirme. Ai shi ma kamar caca ne. Bambanci shi da caca kuɗi da ba sawa, amma duk haramun ne yayi. Domin akwai ciwo ai. Dole da ka saka zaka ji ciwo a zuci, ko ba haka ba ne? Wani ƙoƙari yake ma ana kiran sallah, ai na ce na kasa tukuna. Ai sai na rama. Ai kaji. Amma kaga nan babu damuwa, babu kosawa, nan babu an daɗe. Kai in ya duba lokaci gama a 12, kaman a koma da agogon ƙarfe 8. Don yana ga lokaci gari zai waye da wuri, kusan wasan bai daɗi ba. Sai yake ma a dawo da lokacin baya don ya ci gaba da sabon Allah. Amma bai iya awa 1 yana karatun Alkur'ani, ko da ya iya, yana da wahala ya buɗe Alkur'ani ya karanta awa 1. Manzo alaihi salatu wasalam, mu dubi da ya bayani akan Alkur'ani.
Ya ce mutum ya buɗe Alkur'ani ma aje gabansa, ya duba Qur'ani kawai bai karanta ba, ya ji daɗi tsakaninsa da Allah, ladar da za a bashi kamar yana zaune gindin bishiyan aljanna ne yake shan inuwa. Ka buɗe Qur'ani, ka duba Qur'ani kawai ka karanta, da shi da zuwa gaida mara lafiya kan ci. Sannan karanta Alkur'ani duk harafi ɗaya za a baka lada 10. Ya ce ban ce kalma ba, harafi na ce. Alif harfun, lamun harfun, mimun harfun. In ka ce alhamdu, hamsa huruf kenan, hamsata huruf, harfa guda biyar suka hadu suka zama alhamdu, lada 50. Na farko kenan a taƙaice, ila adhafun kathira. Da Allah mu dubi wannan. To an ka karanta sura ɗaya ko da mai harufa guda 200 ne, nawa kake tsammani ka samu lada? Ba ka samu 10,000, 2,000 ba. Ballantana akwai sura mai harufa 2,000, mai 5,000, mai 10,000, ga sunan dai. To amma bai iya karanta wannan Alkur'ani mai girma, kitabun azimun, kitabun karimun, la yamassuhu illa almutahharun, ba zai iya karantawa ba. Amma zai iya bata lokacinsa ya karanta wata jarida ko wani takardar wani kafiri ko wani pamphlet ko wani tarihi wani kafiri, ya raba dare yana karatu, wani babu lada a wannan. Innal insana lafi khusr kenan. Mu duba a cikin wuni ɗaya, awa ɗaya aka samu da minti 15 ga wanda ya sallah da kyau kenan misali. Muna magana sauran rayuwan. Bayan mutum ya tashi da safe ya yi sallan subihi, in ma ya shi kadai, in ma yana da mata sun yi tare, in ma ya zo masallaci. Bayan ya gama ya yi wanka, in mai mota ne ko kuma a'a mai shiga motar haya, daga nan zuwa wurin sana'ansa ko kasuwancinsa, daga nan ya rayuwan take? Domin gaba ɗaya al-Islam manhajul hayat, musulunci ne rayuwanka gaba ɗaya addini ne. Duk abin da kake, yadda ka san tape recording na recording, haka rayuwarka ake recording. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz. Kowa na da masu tsaronsa, mutum mala'iku biyu, mai rubuta alkhairi na nan raqibu, mai rubuta sharri na nan atidu. Duk abin da ke suna tare da file, suna tare da recording, sun yi komai naka. To tun daga ƙofar gidanka, ya kuka kare da iyalinka kafin ka bar gida? Mun ji kai sallah, domin ibada yaumiya kenan. Cikin ayyukan nan guda huɗu bayan kalmar shahada, sallah ita ce kullum za a yi. Za mu kai magana akan ta tukuna, domin azumi sai shekara, zakka da hajji ma ba su taso ba, wani ma ba zai yi su ba har ya mutu kuma bai laifi ban bai da kuɗi. Sallah kenan wanda muke kullum. Da ka fito gida, wace kalma ka fara yi? In ku cikin mota ne, in kai kadai ne, wani tunani kake yi? Eh, me kake son ka cimma? Innamal a'malu binniyat. Shi in kai da wani na cikin motar, wani magana kuke yi? Domin ana recording. Shin maganar nan alkhairi ne ko sharri ne? Fa hasib nafsaka qabla tuhasib. Lokaci na tafiya kenan. Mun ji fa ka sallan subihi, daga nan kuma zuwa zuhur akalla a samu awa 8 ko awa 7 a taƙaice, saboda juyewan yanayi, ko awa 7 da rabi misali. To daga nan bayan sallan safiya zuwa sallan zuhuru, kai da kanka fa hasib nafsaka qabla an tuhasib. Shin yaya aka yi ne a cikin maganganun da kake yi, na alkhairi yafi yawa ko na sharri? Shin dan Allah, in ba an yi sa'an gaske ba, in ba karatu mutum ke yi ba, in ba mutum na tare da matansa ba, shin ya za a yi ayyukansa su zama wani alkhairi su fi yawa? Musamman rayuwar da muka samu kanmu a ciki a yau, da an daina tunanin musulunci, an daina tunanin imani da abubuwan da suka shafi rayuwa ta addini, sai illa nadiran. Shi da maganar siyasa, maganar inda za a samu kuɗi, maganar yi da wasu, maganar wasu ƙasashen da ba su dame shi ba, su dai a tabata lokaci. Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turji'un. Allah tabaraka ta'ala ce kuna tsammani mun halice ku ne don wasa? Mun halice ku ne kawai domin ku yi abin da kuka dama, ba tsari, babu dalilin halittan ku? Kuna sama haka ne? Shin ko kuna tunanin ba ku dawowa gare mu ne? Yasa kowa ke abin da ga dama, kamar kawai shikenan kayi ma kayi, baka yi ba ma ba laifi. Haka ne? To in za ku dawo ga Allah, shin ba a tunanin ayi bincike, ba sakamako in an komo ga Allah? To In ko kana tunanin komawa ga Allah kuma kana tunanin sakamako zai biyo baya, yaya za ka bannar da rayuwanka a cikin aikin banza? Mu dubi wannan lokutan daga sahiya zuwa azahar, su wa kai hulɗa da su? Wanda kai hulɗa da su ɗin nan, mutanen kirki nawa ne a ciki? Me ka faɗa wanda musulunci ya da shi? Me ka kalla wanda musulunci ya da shi? Matan banza minti nawa kake kallon su? Matanka ta aure minti nawa kake kallon ta? Wani ina ma ga daman kallon matansa kafin ya dawo ta yi bacci, ya bata kuma tana bacci, asuba ya fita, ina ma ga daman kallon ta? Amma suna ofis da mace ɗaya wanda take la'alla ma bai santa ba, bai ma san garin su ba, bai jin yarenta, kuma bugu da kare la'alla kafira ce. Da ita zai wuni da ƙarfe 7 ko 8 misali zuwa 6 na yamma. In ya zo gida ƙarfe 7 ya sallar magariba, ya sallar isha, ya sake kuma fita, shi kuma asubihi. To minti nawa suke da matansa? Bayan an sallan azahar, mu dubi tsakanin azahar da al'asar babu dogon lokaci, akalla mu ce awa 2 da rabi ko 3. To a nan kuma an yi minti 15 an yi sallah. Wa'annan mintoci ko da 120 ne, me aka yi a cikinsu? In kasuwanci kake yi, shin musulunci kake bi? Domin mala'iku na suna tare da kai da file da recording, suna rubutu abin da kake yi, domin sun san Allah tsarin da ake kasuwanci. Sai za kana kasuwanci suna rubutawa, ko da su kai Allah kuma ya sani. In ka yi daidai ka kyauta wa kanka. In ahsanta li nafsik wa in asa'ta fa alayka, la taziru waziratun wuzra ukhra. In ka kyauta, alhamdulillah, fa ni'ma hiya, kai wa kanka. In ka muna na dai, kayanka akan ka suke. Ko kasuwanci suna nan suna tare da kai. In kana neman kwangila ne, suna tare da kai. Kwangila akwai shi a musulunci, kuma akwai inda ake yin sa, naka irin sa ne ko kuma irin na zalunci ne, suna rubutawa. Amma ba an da yanzu nan da kai muka yi sallah, an jima ma za mu sake yin wata da kai, mu dubi tsakanin nan mai kai. Bayan sallar asar kuma zuwa magariba, duk wannan lokacin ne ake son a bincika. Innal insana lafi khusr nan kenan. Allah ta yi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga lamu sababiyya, dalilin halittar mu don mu bauta wa Allah. Ya zaba mu da yadda muke so sai da Allah ya ci. Ka gaba ɗaya rayuwanka gaba ɗaya ibada ce. To ya za a yi a ce awa 1 ne da minti 15 su ne ibada, sauran awa 22 da 45 na mintoci sabon Allah ne? Sai an ce ma ka tabe, kashe ma an gaya ma ka tabe. Ma'ana innal insana lafi khusr kenan. Mu dubi matsayin duniya yanzu, kamar da ake cewa misali musulmi akalla mun kusan biliyon 1 a duniya, kadara ma mun kai biliyon 1 ala takdir. An ce biliyon 4 ne da wasu diggai, in ji dai masu kididdiga na ƙarya, don na san ƙarya suke yi. Babu wanda ya san adadin bayin Allah sai Allah. Wannan ƙarya ne. Allah shine ahsa kullu shay'in adada. Ko akwai wani? A yawwa, to ai ƙarya ce. Ko a nan Najeriya ba babu wanda ya san adadin mu, wallahi ƙarya ne. Ko ya ba da ƙarya yake yi. Allah shine ce shi ya kididdiga komai a lissafe. Allah kenan. Amma waye isa? Komin gwanin daga sheka bago kai wani ma ba a san da yake ba. Wani zai zo kirgawa a gida ba baya gida, ko ba za mu shi gona ba. Da biliyan nawa ne ake bari? A duk hankali ma san a ce population Najeriya miliyan 88 ko miliyan, ba ƙarya ba ce, ko 100 ma ba ƙarya ba ne. Haza ghaib la ya'lamuhu illa Allah. Ina fata an fahimta. To mu dubi wannan, mu dubi wannan rayuwa da kyau da idon basira, sannan mu dubi wannan ayan da Abu Hanifa ya ce in babu wata aya ma ita kadai ta wadatar da masu imani sai hankali. Dan Allah in an kira wa'azi yanzu misali a sanar da loudspeaker, in Allah kai mu ranar Asabar da Lahadi akwai wa'azi, misali kamar Lahadi nan mai zuwa akwai wa'azi wanda ake a wannan Lagos State duk sati 2. A sanar kadara a sanar duk masallatai nan gaba ɗaya akwai wa'azi. Ranar Lahadi zo ka duba mutum nawa za ka samu a wurin wa'azin. Aka kasa musulmin garin nan miliyan kashi 1000, ba ka samun kashi 1 a wurin wa'azin. In an kasa musulmin garin nan 10,000, ba ka samun kashi 1 a wurin wa'azin. Kuma sauran musulmin sunansu musulmi, a cikinsu za ka samu wanda je fati a wani Lahadin, a cikinsu za ka samu wanda zai je Bar Beach a wani Lahadin, a cikinsu za ka samu wanda zai je musamman zai kai ziyara ga dan uwansa la'alla kafiri a wani Lahadin, a cikinsu za ka samu wanda yake ranan ne ranan hutu, zai gayyato abokansa a zo a yi karta ko ya je can a je a yi caca wa halumma jarra. A wannan Lahadin ne. Kuma wa'azi aiki ne na kowane musulmi.
A gidanka ma ta aka yi kai wa'azi, shi Allah ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Allah ce ku kuka fi dukkan al'ummatai domin kuna fadan gaskiya, kuna umurta da alkhairi, kuna hana miyagun ayyuka, in ji Allah. To su mutum nawa ke wa'azin? Mutum nawa ke sauraron wa'azin? Shi Allah ce fa zakir in nafa'ati zikra sayazakkaru man yakhsha wa yatajannabuha man ashqa. Dama Allah ce kai wa'azi, wa'azi zai amfani mai imani. Shine kai wa'azi in wa'azin zai yi amfani, inda wa'azin ke da amfani, domin mai tsoron Allah ba shakka zai tunani. Sayazakkaru man yakhsha kenan. Shi wanda yake da hankali, kai lalle abin da ake faɗa na fa bari in gyara domin akwai mutuwa, ko ban san lokacin ta ba. Amma Allah da kansa ce yayi wa yatajannabuha al-ashqa, mai kai shi dan wuta ko kuma lalatacce ba ma ya ji wa'azin ba ma, ba ma ya aikin da shi ba, bai ma sauraro, bai kusantar inda ake ma karatun kwata-kwata, in ji Allah. Bai son karatun, bai kuma son mai karatun. Da an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ya fushi. Yanzu an zo a zagi mutane kenan. Shi fadan laifinsa shine zagin sa. Amma da za a samu shahararren mawaki kamar Shata ce jikan wani dan giwa, ce ba da kuɗi wai an yabai, ubanka giwa ne? Kaga nan Shata bai zagai ba, an mai da ubansa giwa. Da kai zaka ce ubansa kaza ne, ce ka zagai, daga ba waƙa kake yi ba. Amma an ce dan giwa yana kumbura yana hura hanci, wai an yabe shi. Ina ka yabe ka, an mai da ka dabba. Amma na magana nan za a ba da kuɗi. To mu dubi wannan, in an ce ana ɗaura aure, in auren na yaku bayi ne, mutum nawa ke zuwa? Daura aure ibada ne, duk wanda ya zo daga gidanka taku ɗaya biyu, in taku 1000 ne, kowane taki ana rubuta ma lada, ana yafe ma zunubinka, ana ɗaukaka ma daraja a lahira, duk taku ɗaya. Amma in auren irin na yaku bayi ne, da kyar ka samu mutum 30 ko 20. Wanda inda an fahimci addini, duk musulmi sai wanda ke da lalura ya kamata ya zo, domin dan uwansa ne musulmi zai yi aure, kuma ya zo ya shaidi auren, ibada ce, kuma ya samu lada. Amma kuma sai a fifita wasu, in auren wasu ne zai je, na wasu bai zuwa. Kuma la'alla wanda bai zo nasa din ba shine mai imani, kuma aurensa ne na ƙwarai. In aka bincika shi zai yi aure irin na musulunci. La'alla inda zai tafi ɗin nan aure, in an bincika ma Allah bai da auren ba, la'alla mushrika za a aura. Kuma wurin neman auren ma la'alla an saba, ko kuma a'a matan na ma cikin idda aka neme ta, ko kuma a'a wani ya biya sadaki, shi ya zo ya nuna kuɗi ko wani isa ya ƙwace matan, nan za a tara mutane, alhaji wani na aure. Ga aure na lada bai tafi ba, ya tafi na sabawa Allah, kaga hasara ce. Innal insana lafi khusr dan kenan. Shi za muka dubi wannan kafin mu zo kan waɗanda ba sa cikin hasaran, shi mu ga gaba ɗaya kanka ka san matsayinka kai. Zama da matanka ko matarka da 'ya'yanka, wani magana kake yi musu ka sani. In kana maganar alkhairi, kana musu nasiha, kana karantar da su addini, kana karantar da su tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran matan Annabi, sun Allah ya sani, kai ma ka sani. In ko a'a fira ne kawai na duniya da ƙarya da sauransu, kamar da wasu ke cewa wanda ba su da hankali, wai mace ba a gaya mata gaskiya. Lalla ka ji maganar banza. Ai ko wanda bai gaya mace gaskiya ba ya shiga uku, har gobe sai ka shiga. To an gaya mata gaskiya din ya ka kare da ita. Ka ma gaya mata gaskiya don Allah an yi imani, don Allah an zo lafiya. Ko ka ji a ina an gara ta lafiya da mace, kada gaya mata gaskiya. Don Allah ka ji. Irin wannan kalma ce in ka ce ka yi gaskiya yanzu, ina za ka samu kuɗi? In ji wa? Wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Shin sallah kadai aka ce ka koya wa matanka? Duk abin da ya shafi rayuwar ibada duk an ce ka koya wa matanka. Gaskiya na ciki, alkawali na ciki, amana na ciki, tsare mutunci na ciki, adalci na ciki, da sauran juriya duk suna ciki. Yaushe za a yi wa mata ƙarya? To in kana wa matan ka ƙarya, Allah ya sani. Su ma sun san kai makaryaci ne. Ko ka zo kana gaskiya sai ce kai alhaji ma wani maganar nasa wallahi ka bincika shi gaba haka ba ne. Mutum ya gama yawo kenan. Tun a gidan ƙwarai an gane, har mace ta gane mijinta bai da gaskiya, a gama wulakanci.
Wa'annan abubuwa mu dubi rayuwarmu gaba ɗaya. Ko da 'ya'yanka ne suke fada ka zauna baka raba ba, rayuwar na tafiya cikin hasara ne, don ba a yadda su zauna suna rigima ba. Kallon ka gaba ɗaya komai ana son ya zamo akan tsari ne na addini don ka samu lada. Ba a yi ka don wasa ba, ba ce ka yi wasa da matanka ta hanyar banza ba, ko ta hanyar karta ko wasannin banza ba. Haka ma ɗiyanka, duk abin da za ka koyar da su tarbiyya ce irin ta addini, sutura irin na addini, magana irin na addini, zamantakewa, komai irin na addini, tsarin fita irin na addini, tarihi da fira. Ba sai ka ɗauko matanka hiran wata baturiya kafura, wannan ta yi course kaza, ta yi digiri kaza, ai ta samu matsayi kaza a duniya, ai kaza ta yi kaza, kai ma in kin yi ƙoƙari wata rana kin samu digiri kaza, daga nan ki samu master kaza, ki je ki samu PhD kaza. Aka yi mai in ta samu wannan post post ta zo ta zama irin wannan kafiran na irin na Bangladesh. Gashi ta zo da ta yi gwaninta, ta yi gwaninta, ƙarshe ta tana zagin Qur'ani. Ko ba haka ba ne? Domin dama ma'anar ilimin mata kenan yayi zurfi in babu imani. Domin ita mace in tana da controller din ma ya ga kare, ballantana kuma an ce ba ta da controller. Domin mace ta kai wannan matsayin sama sama, kai kana da digiri, ita tana da PhD, don Allah game da auren zai yi ta fi ka? A haba ina, ai suna ta aure ka ma kai ne matar, ita ce mijin. Tana ga ta fi ka wayo, ta fi ka hankali. Yes, domin a wasari irin na bature, wanda ya fi ka wannan matsayi ya fi ka hankali, su aka suka ɗauka. A musulunci ba haka ba ne. Shi za an mace ta kai wannan matsayi ba da wuya auren ta yiwu da namiji. Kuma ko da kana da matsayi irin nata, tana ga kai da ita duk ɗaya ne, ba abin da ka tsere mata. Idan an ga kawo ra'ayinka, ta kawo nata. In ka ce za ka gabas, ta ce ni an gaice ni yamma, can ta yi. Ku kuna taro a Kaduna, ita tana taro a Paris, dole ta tafi. To kaga da ta yi ilimi ta dawo tana magana kan Alkur'ani, tana sukan Alkur'ani, wai akwai gyara gyare gyare a cikin Alkur'ani. Mace ce kuma musulma sunanta, kaga ta yi ridda. Ƙarshe da aka neme ta, gashi yanzu kafirai sun ɓoye ta a Sweden. Ka gani, an ba ta mafakan siyasa, an mata koma, har buki musamman aka yi mata, aka ba ta matsayi lamba yabo don ta zagi Alkur'ani. Dama ka san kafirai abin da suke jira kenan, a ga wani musulmi ya yi ridda, ya faɗi wata kalma ga musulunci, kamar suka kare Salman Rushdie. Ita ma ka Sweden sun ɗauke ta, sun aje ta nan, sun kare ta. To ya aka yi ta samu daman gudu ma tukuna daga Bangladesh? Ya ka yi hukuma suka kama ta, jami'an tsaro suke tsare da ita. Ta ya aka ta samu ƙofa ta fita ta gudu? Ya aka yi aka ɗauke ta aka ce yanzu tana Sweden? Ya aka yi? Ya haza kuwa ba kishi musulunci. To ire-iren wannan abubuwa ba komai ke kawo wannan ba, nuna wa mutum matsayin da in ka kai kaza za ka zamo kaza, za ka samu kaza. Kuma a duniya duk matsayin da ka kai, in ba matsayin ibada ba ne, matsayin banza ne. Ki zangana da ya mace, tilas ka nuna mata duk wani karatun da za ta yi, ta yi ne don kada a cuce ta, ta yi ne don an kawo wani abu za a yaudari musulmi ko yan wanta musulmi ta kare, amma ba don shi zai kai ta aljanna ba. Kisa duk matsayinta tana ƙarƙashin mijinta, ko da mijin bai taba zama aji ba. Wannan shine imani. Yasa ka yana da wahala mace ta zama tana da digiri ta auri alaramma, yana da wahala, yana da wahala. Ba cewa ba samu, amma yana da wahala ta yi digiri ta zo ta auri alaramma wanda bai iya rubuta sunansa. An rubuta sunansa sai an gaya masa. Ina yiwa domin tsarin ya bambanta ne, domin tana ganin sa kamar bai da wayo, bai waye ba, bai san duniya ba, ba gidaje ne wahalu wajarra. Tana ga ta fi shi wayo. Ka dubi matsayin mace, da ilimin ta za a tattara dum a ce ta fi kowa ilimi a duniya, tana nan rabin namiji. Hallo ba ta kai ba, rabi ce. Kowa ta ce ita. Allah nisa in ji Allah. Ka gani, amma ka ga yanzu ana neman sawiya, ana neman daidaita tsakanin maza da mata. Wannan shine hasara ce, ko maza za su zauna su wannan shawarwari cewa wajibi ne a kai wannan matsayi, kuma har da musulmi a cikin wannan shawarwarin. To kaga tilas mu dubi wannan kalma ta hasara da kyau, mu dube ta idon basira, mu dube da aka je aka kashe kuɗi a wurin daura aure, aka je aka kashe maroki kuɗi, mawaki kuɗi sama da miliyan 2 a cikin dare ɗaya. Don Allah mu ji wannan, musulmi suka kira musulmi, musulmi suka tara wannan kuɗi, amma ko ba su iya tara miliyan 2 ga masallaci a wannan lokaci. To ba hasara bace mutum ya wuni ko kuma ya kwana a wurin wake-waken banza, ba sallah ake yi ba, ba karatun Qur'ani ba, ba wa'azi ba, abin da ma Allah haramta ne. Ƙarshe mutum ya ɗauko kuɗi ya bayar makuɗai wanda kashi 10 ɗaya ba zai iya bayarwa addini ba. Shin ba hasara bace? Innal mubazirina, mai Allah ce, kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbihi kafura. Allah ce shaydanu yan uwan mubazzarai ne, wato mai kashe kuɗinsa ta hanyar da Allah bai yarda ba, Dan uwan shaidan ne. Kaga ba ce aboki ba, aka ce dan uwan shaidan. Kaga dan uwa ya fi aboki ko? To almubazzari, mai ɗaukan kuɗi ya baiwa karuwa ko ya baiwa maroki, Allah ce wa ko kani yake ga shaidan. Dan uwan Allah ce, yan uwan shaidanu ne, inji Allah. To mu dubi wannan, a musulmi zai zauna ya baje babbar rigarsa, yana jin daɗin ana wasa shi, ana waƙa, ana waƙa, ana masa waƙa, ana masa kirari, ina ba da kudade. Amma da zaka binciki Fatihansa, wallahi bai iya kawowa daidai Fatiha. Kuma fa zai mutu, ya kuma san zai mutu, kuma yana ji, kai ko bai gani ba dai yana ji ana wa'azin akwai aljanna akwai wuta, ya yarda. Shin ba tabewa bace wannan? Ka ce ka yarda zaka mutu, kuma ka yi imani bayan mutuwa fa akwai sakamako, akwai aljanna akwai wuta. Kuma a wannan gurin da kake zaune, ire-iren wannan guraren ake tashi a tafi wuta, kuma ka yarda kana zaune kana kashe kuɗi. Shin ba asara bace? Wanda aka gayyace shi wurin fati ko ana shan giya, kaddara baka sha ba, kaddara baka saya ba, zaman ka a wurin shan giyan ba asara bace? Ko da minti 10 kai, numfashi nawa ka numfasa, shin ka san adadin su? Ka iya san su? Yaushe za su dawo ma? Sun tafi a sabon Allah, kana zaune ana shan giya baka damu ba. Kaga hasara ce. Kisa kaga muka dubi rayuwar mu gaba ɗaya, halin da muka samu kanmu a yau, wuraren zaman mu, wuraren kasuwancin mu, gidajen mu, wuraren motoci, ko ina mu duniya, mutum ya dubi rayuwar da kyau. Illa man rahimallah. Iza Allah ce innal insana lafi khusr, wallahi mutum na cikin hasara. Amma ba kowa zai gane wannan ba sai mai hankali. Hankalin ko su ne wa? Illa allazina amanu wa amilu salihati. Allah ce wanda suka yi imani sannan kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, to su sun fita daga cikin wancan hasara. To kaga ma'ana she ka yi sallah da kyau, ka yi aure irin na musulunci, ka zauna da matanka irin zama na musulunci, ɗiyanka ka musu tarbiyya irin na musulunci, ka taimaka wa yan uwa, ka taimaka wa musulmi, ka taimaka wa addini, ka yi tsarin kasuwanci irin na musulunci, zamantakewanka gida da makwabta daidai irin na musulunci, zamantakewanka a kasuwa da makwabta irin na musulunci, komanka a musulunci. In za a gayyace kana'a na ciki, godiya ga Allah na ciki, komai na ibada su ne a imani. Illa lazina amanu kenan. In kai imani kai ayyuka na ƙwarai, in ka ayyuka na ƙwarai ba wai wani lokaci suke aka kayyade su ba, a'a, ayyukan ƙwarai rayuwanka gaba ɗaya, domin rayuwanka ibada ne, hatta duk magana da za ka yi ibada ne, abin da ka faɗa an rubuta. Ashe tilas, idan annabi ke cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A wurin magana kenan. In mutum ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya yi magana mai kyau, in ko ba haka ba ne, kai shiru. Imani kenan, aiki mai kyau. To muka dubi wuraren zuwa da maganganun ya suke. Allah ce wa tawasaw bil haqq. Sannan kuma su masu imanin suna faɗan gaskiya wa junansu, suna wasiya da gaskiya. Gaskiya ya take da wahala, kaga mutum na son abu, amma da an ga masa gaskiya sai fushi. To shi musulmi baya fushi da gaskiya inda mai imani ne. Kadara ko da abin da aka faɗa gaskiyan, misali laifi ne ya shafe shi, to wallahi mai imani ba zai fushi ba. Amma na ga mutum gaskiya ya kuma san gaskiyar ne fushi, annabi ce to ba mai imani ba ne. Don mai imani baya fushi da gaskiya. Kadara ma mutum bai yi aiki da shi ba, amma ya yarda kamar gaskiya ne, to da sauƙi. To ka yarda kuma ka yi aiki da shi, shi ne cikakken imani. Allah ce su masu wasiya da gaskiya, to wayannan su ne ba sa cikin wancan hasara. Wa tawasau bis sabr, kuma yin wasiya da haƙuri. Su ne wa juna wasiya da haƙuri a rayuwarsu gaba ɗaya. Duk halin da ka samu kanka, ka tabbatar Allah ne. Ka yi haƙuri a wurin bauta wa Allah. In an ce aikin ibada ne, to ka yi. Insha Allah za ka ga natija. Tunda Allah ne ce ka yi, akwai sakamako. In kuwa wurin sabon Allah ne, ka yi haƙuri, ka ɗaure kada ka yi. Tunda Allah ne hana ka, akwai abin da zai biyo baya. Duk abin da Allah ce ka yi, in ka bincika akwai dalili. Abin da Allah ce ka bari, in ka bincika akwai dalili. Kisa duk aikin banza, in dai ba wanda yake ya riga kai wani matsayi ba, ba mai son a gan shi, ashe ka san ba kyau. In dai ba wanda ya riga zamo tulun burkutu ba, ba bai son a ga yana shan giya. Wani yana sha bai son a gani, ashe ba alkhairi ba ne. Yanzu ka ce a baka ruwa ka sha ka ɓoye. Haza huwa. Wani bai son a gan shi da mace in ba matansa bace, kaga ya san ba kyau. Mun fata ana fahimta. Wani aka gayyace shi wani wuri, to shi ya waiwaya ya ga shi ba za a ganni ba. Sai ga mutum ya je babi shi yana waiwaye, wai kada ga wanda yake jin kunyansa. To Allah fa, ka je wai Allah. To kuma wanda Allah da zaka ɓoye masa fa, shi ba yana ganin ka ba.
To ka bar zuwa mana. Ina fata mun fahimta. Ai ba an hana zuwa babu ki ba ne. A'a, ai ruwa ikon Allah ne, ka iya zuwa ka gani, ka iya kai matanka ta gani, amma bi shart ka yi shiga irin na musulunci, matanka ta shiga irin na musulunci, ku je ku kebe su duba, in sun gama ku koma gida, babu laifi. Amma a je a yi shiga irin na batsa, irin na ayan iska, irin na turawa, irin na kafirai, ko a je a yi ikhtilati da su, kadara ka shiga mai kyau da matanka, ko je ka zauna cikin fasikai, kaga shikenan, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Amma ba zuwa teku ne haramun ba, a'a, ni'ima ne, ikon Allah ne, ka iya zuwa kullum kana da dama ka je ka duba. In ka sa minti 5 ka kalli teku zai kara ma imani. Babu shakka da ka dubi ruwa da idon basira, in kana da imani ka yi tunani ka gano ikon Allah ba wasa ba ne. Alhamdulillah. Haka ma matanka ita ma bauyar Allah ce, ba laifi ka kai ta, kai kadara ma ta ce duk sati ka kai ta, babu laifi in kana da hali. Amma ta shiga irin na musulunci, ku je ku kebe ta gani ka dawo da ita gida, babu laifi. Amma nan za a zauna a yi shaye-shaye, har da kaɗe-kaɗe da raye-raye da tsiraici, to wannan haramun ne, hallaka ne. To nan aka fi so. Allah ce a yi wasiya da haƙuri. In har Allah ya ɗora mutum rashin lafiya, to shi ya haƙuri a ta roƙon Allah, kuma ana jinya wadda Allah ce a yi. Ana ta roƙon Allah, in Allah ga dama ya warke, ya warke. In Allah ga dama shine ajalinsa, kuma babu laifi. Ba ruwan Allah a ta jinya, a ta jinya ba a warke ba. Wannan bai nuna kuma Allah ba ya son mutum. Wata jarrabawa ce wanda in mutum ya haƙuri, ladan da zai samu a lahira ba ƙarami ba ne. Haka ma talauci, in Allah ya ɗora ma talauci, shi kai haƙuri. Babu talaka ai shi kafiri. Kafiri shi a talaka. Amma wallahi musulmi babu talaka a cikin musulmi. Ma'ana talauci a nan ba talaucin kuɗi nake nufi ba, talaucin imani shi a talauci. Wanda ya rasa imani to shi ko duk duniyar nan nasa ne, talaka ne. Amma shi wanda ke da imani, ya yarda da Allah, ya yarda da annabi, ya yarda da manzancinsa, ya yarda da alkur'ani, ya rubuta musulunci, wallahi wannan ba talaka ba ne. Domin rayuwar duniya ƙarariya ce. Ran tashin kiyama da mai kuɗi da talaka lahira ba bambanci. Ashe kaga ba talakan ba ne, tunda talakan ma a nan talauci na kuɗin ne yana karewa, domin bai kare ba zai mutu. Kowa zai mutu, komai zai kare, malami ya mutu, almajiri ya mutu, mai kuɗi ya mutu, talaka ya mutu, sarki ya mutu, komai zai kare. Lahira in an tafi ba wanda ya fi wani, wanda ya fi wani a lahira wanda aikinsa na imani ya fi wani yawa. Fakat. Amma a lahira ba iya gane cewa ai a duniya ga mai kuɗin nan unguwanmu, a lahira ma shi a mai kuɗi, a'a. Ko da riga mutum ɗaya ce a duniya, in ya imani a lahira da shi da mai kuɗi mazauninsu ɗaya ne. Kaga inda ba bambanci kenan. Ashe kaga babu talaka kenan sai wanda ba da imani. Tunda talauci na musulmi yankakke ne, in ya yi imani zai samu rabo. Shi ma mai kuɗi jarrabawa ce, in ya yi imani zai samu rabo. Duka annabi ce kowa Allah ya bashi ne zai jarabce shi. Allah in ya ga dama zai iya baiwa kowa kuɗi, haka ya ce a wata aya. Yace ba don kada kowa ya ga kafirci alkhairi ba ne, kowa ya yi ba, da ya baiwa kafirai kuɗi har ya ba mutane mamaki, ji Allah. To kada a yawata kuɗi ga kafiran har abin ya kai a ce, a ashe kafirci ana samun kuɗi, bar a koma kafirci. To da a koma kafirci yasa aka dan take kuɗi, in ji Allah wata sura. Haka Allah ya bayyana cikin suratul Zukhruf. Allah ce wallahi da hatta matattakalan da kafiri zai taka hau gidansa da azurfa ne. Da wanda ce zai kafirci, Allah ce da sai ga ni'ima. Da daga inda zaka taka daga nan har ofishi Allah sai shimfiɗa ma azurfa. A gidanka azurfa, gadonka azurfa, matattakalanka azurfa, riga, wando, hula, komai azurfa, komai na azurfa, komai na zinari, in ji Allah. Allah ce in haka haka, sai mutane da ba su koma kafirci. A ce, a shi an yi kafirci a samu kuɗi. To shi Allah bai haka ba. Kafiri na samu kuɗi, musulmi na samu. Kafiri na talauci, musulmi na talauci. Amma shi sa shi kafiri yakan nawar ni'imar nasa na kuɗin ya bunkasa shi a rayuwar ta duniya kaɗai, domin dama su kaɗai duniya suka sani, da abin da suka sa gaba kenan. Amma shi mu'mini ko yana da kuɗi, zaka ga rayuwarsa daban take da ta kafiri. Ai Allah bai hana mutum na da kuɗi ya ji daɗi na ni'imansa ba, daɗi irin ta shari'a, Allah bai hana ba. Amma bi shari'a, ya dace da shari'a. Babu almubazaranci, babu alfahari, babu girman kai, akwai taimako, akwai tausasawa, akwai kuma daidaita kanka da kowa. Ba don kafi kowa kuɗi ya zama ko baka hannu da talakawa ba, hannu sai da manya. In talaka ya miko hannu ka ki, to wannan baka shiga aljanna. Kaga ko masu kuɗi akwai inda mutum ya samu, akwai inda zai kai ba hannu da talaka. Ka ji wani rashin hankali. Kuma an ka bincike shi an haife shi ne tsirara ko feto baya da. Wanda ya zo duniya ko duros baya da, ko kuma shi ya samu kuɗi kuma zama wani abu, bai hannu da talaka. Wanda za ka mutu talakan, dole ka mutu talakan duk kuɗinka. Baka hannu da talaka, talaka zai kama gawanka wata ran ya binne. Ina tsayar, inda da hankali. Wata jarrabawa ce, wani ya samu wani matsayi kamar sarauta ko abu, ya daina gaisawa da talakawa. To wani mai matsayi yake annabi sallallahu alaihi wasallam, da yaro da babba da kowa, annabi ya tashi musafaha Allah yake bi yadda ya samu mutane. Zai yi musafaha da kowa, wallahi ba bambanci a wurin musafaha da yaro, Ba bambanci a wurin musafaha da babba, ba wurin bambanci a wurin musafaha da wanda yake dan uwansa na jini, ba bambanci da musafahansa a wurin wanda yake musulmi ne ba dan uwansa ba. Wallahi duk ɗaya ne. Annasu bayna yaday Allah sawasiya, inna akramakum indallahi atqakum. Kage to wa'annan su ne, ko mutum ya zo mai kuɗi ne bai sallama, to duk misali. To wa'in dai har Allah wadata mutum, alhamdulillah, in ya bi ni'imar da shari'a ta ce, zai samu rahman Allah. Haka shi ma talaka, duk jarabawa ce daga Allah. Haka ban Allah baka haihuwa, ka yi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yan ta shari'a, domin wanda ke da 'ya'yan ma ya fi haɗari da wanda bai da 'ya'yan. Wanda wani lokacin ma ba samu haihuwan bai zama jidali ko ta kaka wa mutum sai ya haihu dole. Wani lokacin 'ya'yan kuma zama fitina ga mutum. Haka Allah ce, inna min awladikum wa azwajikum, inna min amwalikum wa auladikum fitnatun. Allah ce iyanku, wasu daga cikin 'ya'yanku da kudadenku, wallahi fitina ce. Wani kuma ce aduwan, wato makiya ne gare ku, domin 'ya'yan naku su ne za su kai ku ga halaka. Ka gani, in Allah baka haihuwa, alhamdulillah, ka ta roƙon Allah, Allah za su zama 'yan ƙwarai, ka musu tarbiyya na ƙwarai. In ku Allah bai baka haihuwa ba, alhamdulillah, haka Allah ke son ka, babu damuwa. Duk dai a duniya ne, lahira mai 'ya'ya da mara 'ya'ya duk dai ne a lahira. 'Ya'yan da za a ba mai 'ya'ya su za a bai wanda ma bai haihuwa a lahira, kan bai ce ba bambanci. Kowa gidansa a lahira da 'ya'ya. Lahira babu wanda ya tsere ma wani. Inda ake son a fahimci rayuwar duniya wata aba ce da mai hankali ba zai rude shi ba. Da mai ɗiyan da kuɗin da komai, da wanda bai da kokobo bai da ɗa kuma, lahira in su shiga aljanna ba bambanci. Duk abin da za a samu a gidan kowa za a samu a gidan kowa. In yaran ne daidai za a ba kowa, in matan ne daidai za a ba kowa. Ba cewa wani mai kuɗi ne a bashi mata 100, talaka bashi mata 50. In za a ba da dubu dubu, duk daidai ne lahira. Kowa matansa dubu ne, komai daidai za a yi a lahira. Ashe kaga a nan me zai sa a samu can daidai? Sai imani. In ka samu ƴaƴa da kuɗi a nan baka bauta wa Allah ba, lahira kana wuta. To kaga ina kuɗin? Kuma kai talaka kai imani ka bauta wa Allah, lahira kana aljanna, ina talauci? Shi za mu zalai salatu wasalam ya ce kafiri shi duniya aljanna ce gare shi, ko da kuwa bai taba shakan wani abu ba, ko da bai taba ɗanɗanon gishiri ba. Annabi alaihi salatu wasalam ce kafiri duniya aljanna ce gare shi, duk wahalan da yake sha aljanna ne. Domin me? Abin da ke bayan mutuwa ya fi wannan bala'i. Ba a yi magana mai kuɗi ba tukuna. Ko da wahala kafiri ke sha, kaddara akan kaya yake zaune a duniya, manzo alaihi salatu wasalam ce wallahi aljanna ce gare shi, domin sauƙi ne ƙwarai. Annabi alaihi salatu wasalam ce duniya ko kurkuku ne ga musulmi, ko da ko ya fi kowa kuɗi. Da ce duk duniya wani musulmi mai imani ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa wani matsayi, to wallahi kurkuku ne. Inda yana da imani, yana tafiyar da kuɗin nasa ta shari'a, ya ba da zakka daidai, ya taimaka wa musulunci, ya taimaka wa talakawa da sauran ka'idodi. Duk daɗin duniya yana da, ga gidaje, ga motoci, ga suturu, ga iya, ga mata. In yana da imani, manzo alaihi salatu wasallam ce wallahi kurkuku ce gare shi, domin sai ya mutu ya gane a cikin wahala yake. Domin duk kuɗin mutum bai iya sa riga 10, zai yiwu a wuyansa riga dai 10 a sake kallon sa wani lafiya kuwa? Riga 10 zai yiwu? Bai yiwuwa. Duk kuɗin mai kuɗi dai bai iya hada motoci biyar a musu layi yana ja, zai yiwu? A daura wannan da wannan da wannan motoci marsandi guda biyar yana na gaba yana ja, ba a kalle shi ba, ko bai kidaw ne yiwu? Kaga bai yiwuwa. Misali, a duniya mutum zai iya tara da mata 10 a cikin minti 5, lokaci da zai iya kadara an ce a auri mata 10 zai iya. To aljanna a minti 1 kana son ka tara da mata 100 zaka tara, baka gaji ko baka san kai ba. Shi yasa manzo alaihi salatu wasallam ce duniya kurkuku ne ga musulmi, kowane irin daɗi yake ji. Domin laqad khalaqnal insana fi kabad, haka Allah ce an halicci mutum a cikin wahala. Duk kuɗin mai kuɗi wata ran zaka samu an ce Allah sauke ba lafiya. To ina jin daɗin? Da maganar kuɗi, maganar iya da mata ya manta da su. Me yake nema? Lafiya ko? Kuma ga talaka ya zo da lafiya garo ya zo ya gaishe shi. Lokacin mai kuɗi so yake ina ma da na zama wannan talaka neman tashi tsaye. Misali kenan, haka abin yake. Yasa duniya gaba ɗaya tana nan dai matsayin duk ga mai imani tana nan za'ila faniya munqati'a. Idza Allah ce fala taghurrannakum hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku ko musulmi, kada kuma shaidan ya ruɗe ku. Allah samu dace. Yasa wancan hasara ina fatan an ji matsayinta da abin da zai sa mutum ya tabbata cikin hasaran, domin ya lissafa rayuwarsa da lokutan ibadansa da lokutan da yake zaune ba na ibada ba, sai ya duba da kansa ya auna yau kansa alkalanci, in ma ya dace ya gyara ya fita cikin hasaran, ko kuma ya zama yana sallah amma yana cikin hasara tunda sallah bata gyara shi ba. Haza wa billahi tawfiq. Sintuwa ce shin aka yi sintuwa Wace ka'ida ce za a iya bi don a gano mai kuɗin a bashi abinsa? Ko in ba a gano mai shin baya za a yi da waɗannan kayan sintuwan? Alhamdulillahi. Na farko mutum ya sintuwa, to ɗayan biyu, in yana tunanin misali a ce kasuwa ko shago ko kuma gida, wadda ba shakka yana tunanin akwai wasu wadda zai yi su suka yadda abin, to zai iya tambaya waye da abinsa. Ba za ka bayyana abin da aka yada din ba, waye da abinsa. Misali in ana kasuwa kenan ko kuma ana gida misali. To in ka ji shiru babu wanda yada kenan, so kamar uku. To a lokacin aka ce ka ajiye zuwa shekara ɗaya. In har Allah sa wani bai biyo ya bincika ya nema ba, a sake shekara ɗaya. To daga shekara 2 in akwai baitul mali, to daga nan sai a kai su baitul mali. In kuwa a'a, kafin shekara 2 din kai din matsatse ne, kana da buƙata sosai, talaka ne kai misali, to aka ce ka iya yin amfani da wannan abin misali in abin amfani ne ko kuma kuɗi, amma bi shartin cewa ana bin ka bashi, tunda ba naka ba ne. Duk lokacin da Allah sa mai su ya zo zaka biya. Ina zuwa, ana zo can. A sannan ko a'a, kai mawadaci ne, baka bukatan komai da su, ka kai baitul mali ka aje. To a nan ko mai shi ya zo, alhamdulillah, a bashi. In bai zo ba, sai a aikin musulunci da wannan kuɗin ko kayan. Dai ana nan dai ana bin musulmi kenan bashi. In Allah sa ko shekara nawa ne mai su ya zo, a maida masa kayansa. In ko bai zo ba, an yi aiki da kuɗinsa, lahira sai Allah biya shi. Ko da ku kafiri ne, a ba zai samu aljanna ba, amma a iya masa sauƙi don wannan kuɗin nasa cikin wuta. Ina fatan fahimta. Wannan su ne. Amma mutum bai sinton sai sintor abu ya ce na sinti abu kaza na wane ne, a ba yin haka. Wanda ma ba nasa ba sai ce nashi ne. Waye da wani abu sai ka ja bakin ka kai shiru. To in wani ya lalaba ga a ba shakka shi ne, eh ni na yada, sa tambaye shi menene, kadara ce agogo ne ko wani abu, sai ce agogo ne, sa tambaye shi wani irin agogo ne. In kuma ya kira sunan agogon, a tambaye shi wani irin launi ne. In ya itifaki, to nashi ne, shi a bashi. Haka ma in kuɗi ne, shi ke na ce nawa ne, haka ce kuɗin nawa ne, sai ce naira 500 ne. A naira 500 ne ya suke? A naira 20 20 ne ko goma goma ko kuma naira 50 50 ne? Duk shi an tambaye shi. Ina fata fahimta. Da ya faɗi daidan su, shi kenan sai a bashi abin shi. In kuwa ya faɗi sabanin wannan, to ya yi ƙarya, shi a ja masa bulala a ladabtar da shi, zai ci kayan mutane kenan. To a nan malam suka ce alkali zai ladabtar da shi a masa bulala daga 1 zuwa 9. Domin wannan sai kwana 14 kenan, sati 2 da suka wuce, an yi magana akan musulmi masu hali, kamar masu kuɗi misali, ko kuma ma'aikata na gidajen rediyo ko kuma na talabishin da kuma na jaridu. To inda hali su ba da wata dama ko wata kafa da muna da wasu malamai wadda Allah za sun karanci Babul da kyau ƙwarai, sun fahimce shi sosai, sukan yi wa'azi da Babul din har sukan jawo wasu kafirai har manya-manya masu musulunta. To muke bukatan yadda kafirai suka yada nasu addini na kafirci na ƙarya a waɗannan kafofin rediyo ko jarida ko talabishin, to mu ma mu samu mana wasu masu halin namu su ɗau nauyi mana koda sau ɗaya a sati misali, wanda waɗannan bayan Allah za su yi ƙoƙarin ba da wannan gudunmuwa tasu na yada addini ta wannan fanni, wanda zai amfana ƙwarai, kuma wanda suka ɗau wannan nauyin suna da gagarumin lada. Alhamdulillahi, hawancan satin ma ina jin wasu sun ba da sunannakin su wanda za su ba da tasu gudunmuwa na taimako. To nan bayanin sa a taƙaice shine, domin aka ce mai ba da 10,000 misali ko 5,000 ya ɗau nauyin sati ɗaya ko kwana ɗaya, ma jarida, ma rediyo, ma gidan talabishin, to kaga kenan masu kuɗi ne kaɗai da samu wannan lada a bayaninsa. Wanda ya ce in haka ne, in lokaci ya yi misali a wari wata rana man ko da sau ɗaya a wata, a ce ana neman taimako don gabatar da wannan aiki, shi ma mai naira 5, mai 10, shi ma kada bar shi baya man. Ya zama ko da masu kuɗi suna ɗaukar nauyin wasu ranaku, su ma talakawa dai su ma su ba da naira da sile 5 ɗin dai. To wannan shawara muhimmiya ce ƙwarai.
Wannan shawara ta yi kyau ƙwarai. Shi za insha Allah ina jin za a yi haka. Amma in Allah sa masu ɗauka nauyin, alhamdulillah, su ɗauka. Wannan ladan Allah kaɗai ya san abin da zai biya su, kamar da Allah faɗa a cikin Alkur'ani. To an lokaci kuma na a ba da dama ga duk mai naira 1, mai 5, mai sile 5, mai naira 10, insha Allah yanda aka tsara za a ji bayani. Nan ma za a yi bayani, kowa ya ba da tasa gudunmuwa. Don Allah ya ƙoƙari, wayannan bayin Allah suna nan kuma za su taimaka ƙwarai. Ta tambihi kuma muhimmiya ce ƙwarai. Yace akwai wasu abubuwan da ke faruwa, musamman mutum ya gayyato abokinsa kuma ya shigo da shi a cikin falonsa, kuma sai ga abokin nan ya fito da matansa ta zauna, la'alla ma sai matan ta zo ta zauna kusa da shi abokin da aka gayyato, ba mijinta ba, kusa da kusa. Ko bugu da ƙari, la'alla matan ma ba ta yi shiga ma musamman na musulunci ba. To gaskiya wannan haɗari ne babba. Gaskiya in ba da wata lalura ba, to har mutum ya gayyato abokinsa a gidansa ba laifi ba ne, amma babu matansa a gurin. In ko wata lalura za ta sa matan ta wuce ko kuma ta kawo wani abu misali, to fa sai ta rufe jikinta, ba za a ganta ko ina ba. Lalura ce ma. Amma in ba lalura ta kai ta kawo ba, komai shi namijin ya kamata ya yi. In dai har matan ba tana da dangantaka da wannan mutumin da ya shigo ba ne, to ba a bukatanta a falo nan a wannan lokaci gaskiya. Balantana har a ce ma babu shi mai gidan, abokin ne ya zo zauna da shi da matan abokinsa, to wannan halaka ce babba. Allah tsare. Wace ta biyu? Tsari irin na aure na zamani, wanda yadda aka bayyana muna aure a musulunci dai a taƙaice mun dan fahimta daga malamai. Ya ce to yanzu ya abin yake, wasu masu auren har abin yakan kai ga a yi invitation card, wasu ma kai ga a gidajen rediyo ma a sanar, har in abin gagarumi ne ma wasu ma sukan buga a jaridu ma, ko kuma a sanar ma a gidan talabishin misali. Ya ce ya wannan yake? Gaskiya wannan bai dace ba, domin ba halin da muke ciki a yau ne ya kamata musulmi su ta kashe kudade ma na invitation card ba. Me kawo wannan aure kuma sai da invitation card? Wannan tsari ne irin na Yahudu. Musulunci na kau da mu kullum kada mu koyi da Yahudu. Duk abin da Yahudu suke yi zamanin manzo alaihi salatu wasalam, ko da musulmi za su irinsa, sai sun saba musu. To aure da invitation card wannan tsari ne irin Turawa, wato kafirai, amma a musulunci babu. Yanzu a masallaci nan kaddara gobe ko jibi akwai aure, alhamdulillah, sai a tashi a sanar, in Allah kai mu rana kaza wani zai aure, alhamdulillah, ana buƙatar musulmi su gayyaci auren dan uwansu su shaida, hamdan ya isa. Amma kuɗin da za a buga invitation card da shi, ai ya isa a baiwa wasu musulmi su biya kuɗin makarantar 'ya'yansu. Kuɗin da za a biya kuɗin gidan rediyo ko kuma gidan jaridu ko talabishin ya isa a taimaka wasu musulmi talakawa da ba su da abinci. Isa wannan almubazaranci ne, kuma ba tsari ba ne irin na musulmi ba. Bugu da ƙari ma kaga an yi hoton matan da namijin a cikin wannan kaɗin, kaga kuma yana tallan matansa kenan, haramun kuma na biyu. Hotonsa da hoton matan kuma zai yi kuma akan kaɗin, kuma na raba mutane. Kaga matan ka tana gidan kowa kenan. Kaga wani ma kalanda zai yi da hoton matansa. Kaga abin mamaki, za ka ga matan ma wata ma in ba an ce ma ga sunanta Aisha ko Maimuna ko Hafsa ba, ba ta kama da musulma ba. Ga dan kwali irin na arna, ga huskanta irin na karuwai, ga ta da jambaki, wai matan Alhaji ne. Kuma so yake ma a gani wai gashi mai ya auri yar kaza, Allah sauwake. Sai ke zaman kanta, wato wanda ba ta da aure kenan. To sai dai mun san irin wannan kalmar yadda ake fassara ta ko ba ta ce karuwa ba. Yawwa. Domin a fito da abin fili don a gane. To tambayar sa a nan, she ta yi aiki ta samu kuɗi, an dai san aikin. Allah sauwake. To she ta bai mutum kuɗi ya yi jari, wato ya yi sana'a da su kenan, a samu riba a raba. A bai na, ai wannan kuɗi sun yi muni. Kuɗin zina su ne jari, a ban mata kayanta dai. Amma ai ba su albarka. Malul haram la yanfa, la yadum, wa in dama la yanfa. To bismillah. Mace mai zaman kanta da kuma masu da gunki. Shi ma mai sai da gunki ya ba da kuɗi a jari, a bai yiwa, shi ma kuɗin haramun ne. In dai har gunki, sana'an gunki kaɗai ce sana'ansa, amma yana wasu hanyoyi na kasuwanci daban-daban kuma yana gunki, alhamdulillah, akwai wasu kuɗaɗe na halal kenan, za a iya karɓar kuɗin. Amma in gaba ɗaya rayuwarsa gaba ɗaya ita ce sana'ar sai da gunki, to wannan gaskiya kuɗin gaba ɗayan su haramun ne, ba za su yi jari ba. Amma akwai wasu kafofin samun kuɗi wanda akwai haram akwai halal, to kai in an baka sai ka ɗauka na halal ɗin aka baka. Ina fatan ya ina ni ko? Haka abin yake ai.
Abin da ke mushkila, Ustaz.
Da gunki ba su da gunki suke saidawa ba. To ba su sun yarda ba. Ko su yarda ko ba su yarda, gumaka ne. To me gunki? Sassaka abu, kaddara ko giwa ce aka sassaka haka ai karama. Gunki ne. Duk abin da ke da inuwa Kaddara na roba, ko da na roba ne, ba wancan na ƙarfe ko na itace ba, ko na roba gunki ne. Duk abin da za a ajiye inuwa, ko na kare ne, ko na mage ne, ko meye, ballantana ko mafi muni na mutum, don na mutum ya fi kowane muni. Wani kai kadai ne, wani duk jiki gaba ɗaya, sai a ce ba gunki ba ne. Abin da su suke nufi a nan, wai ba su ajiye suna bauta masa ba. A'a, ai ba bautan ne gunki ba. In ba gane ba, bari in fito da mutane fili su gane. Wasu kan ɗauka cewa sai an yi bautan ne gunki. A'a, bautan sunan wannan ibada, ibadatul asnamu kenan. Amma ainihin wa'annan sassakan su ne asnamun din. Duk abin da aka sassaka shi, ko kan mutum, ko kafa ne, ko hannu, kaddara tafin hannu, haka aka yi shi kawai na mutum, sunan shi sanam, shi ne sanam, shi din ne gunkin. Amma in aka zo aka masa sujada ko aka masa wani abu na ibada, ibada kenan, ibada ce min dunillahi. Amma shi abin sunansa gunki. Ina fata an fahimta. Imma ko na tagulla ne, ko na ƙarfe ne, ko na zinari ne, ko na hauren giwa ne, kai ko na waye dai, inda an sassaka shi da halitta irin ta halittun Allah mai sura, mai inuwa, gunki sunansa. Sai za mu zo alaihi salatu wasallam cewa ashaddun nas azaban yawmal qiyama al musawwirun. Manzo alaihi salatu wasallam ce ran tashin kiyama wanda za su fi kowa shan azaba masu sassaka gumaka, mai sassaka gunki da mai sai da gunki da mai sayan gunkin, duk daidai suke a wurin zunubi. Domin mai sassakawa ya yarda da shi. Hatta wani lokacin ma malama suka ce mai sayan ma ya fi mai sassakawan laifi. Domin shi mai sassakawan sana yana yi ne don ya samu kuɗi, shi wannan ne mai da shi kasuwanci kawai, shi zai karbo zai saida. Ya amince da su, kaga mutum na share gunki kamar yana share matarsa. Kai, Allah sauke. Wallahi, ina adance shi na kakkabe yana share. Allah samu dace. Don Allah ya ƙoƙari a bari. Dan an mutu wannan hali ba samu rahama. Shi ba gunki ba ne, amma shi ma makaruhi ne. Eh, shi bai da inuwa, wato wannan zane ne, shine na kamera ko na zane, wannan makaruhi ne.
Wanda ya yanka shi fa, yanka shi har da kunne suka fito haka.
A to, a. Allah sauke. Wai hoto ne, kuma sai aka keɓanta ainihin jikin suran hoton, aka fidda ko ina, ga kai, ga kunne, ga hanci, ga kuma ya fito, shi ma zama gunkin ai. Eh, ƙwarai, ai yana da inuwa shi ma. Magana ne ai akan ayoyin sun taso kamar ayoyi guda biyar ne da suke magana akan waɗanda suka yi ayyuka na banza wanda Allah bai yarda da su a ran tashin kiyama. To suna ganin su aikin ƙwarai suke a nan duniya, lahira su tawayi gari ba su da komai. Allah ce waɗannan ran tashin kiyama wanda suka lalata da rayuwarsu, suka bauta musu Allah ba Allah ba, su ko awon kaya ma ba za a yi musu ba. Domin akwai in ka gana ma mutum hisabi, to la Allah ko zai tsira. To su ko awon kayan ma ba za a yi ba, da an je kawai wuta straight. Ai bari masa bayani ya gane. Ai azabar lahira ma hawa hawa ne, haka aljanna. Kafiri iya kafirci wutan guda bakwai ne. Uwa uba hawiya, mai bin hawiya jahim, mai bin jahim hutama, mai bin hutama laza, mai bin laza sagara, mai bin sagara sa'ir, mai bin sa'ir shi jahannama. Su ne guda bakwai. Wasu kuma suka ce harik suka fi da sa'ir, haka malama suke bayani. Wani su ne guda bakwai. Yasa matsayin kowa matsayin wutansa. Har wasu malama suka ce shi na ƙarshen jahannaman nan ne za a sa musulmi, wanda ake sa ran watakila za su fita suna da imani. Don an tsara inda za a sa kowa. Shi sa ma ina fatan ka fahimta. Yasa ko da kafiri ne amma bai bauta wa Allah ba, amma babu hakkin kowa a kansa. Bai duka, bai zagi, akwai su a cikin kafiran ai. Bai duka, bai zagi, bai cin amana, bai neman kowa da sharri. Har su ma Allah ce a zauna lafiya da su. Allah ba cikin Alkur'ani. To ire-iren wannan azabar su ba ta kai irin wancan miyagun kafirai ba. Masu neman su kashe musulmi, masu yi musulmi sharri, kowa da irin matsayinsa. Haka kafiri yayi alkhairi, ya taimaka wa musulmi, ya taimaka wa yan uwansa, yayi wasu abubuwa, zai samu sauƙi. Ko kuma an cuce shi, ba ka da bai fada ba. Wanda ya cuta a lahira, in har aka biya da ayyukan ladan ya kare, za a debo zunubin wanda aka cuta a maka wa kafiri, a maka shi musulmi. Ba ka da bai ce ba. Matsiyacin lahira, kai Allah tsare wannan sha matsiyaci ko lahira ka zama baka da sisi. Bai kace ba Zakariya. In dai hoto ne, wannan malama su ce makaruhi ne, domin wannan gairu mughallaza. Hoto, sai dai abin da ake gudu a hoton, in aka kashe masa kuɗi da yawa, to kaga an bata kuɗi. Amma akwai hoto na lalura, kamar na passport, na identity card, wasu abubuwa dai, wani babu laifi. Amma musamman kamar da ake yin aka je wurin daura aure misali irin na zamani kamar da aka faɗa can baya, za a je da bidiyo. Akwai auren da aka yi da aka kawo lissafin kuɗin hoto naira 65,000. Aka zo mutumin ya biya.
Don Allah ka ji hotunan da aka ɗauka na aure, wannan da wannan a ɗauka, duk ana lissafi naira 65,000 kuɗin hoto kawai. Don Allah ka ji wannan almubazaranci. To kaga wannan ai ya wuce gona da iri. Amma malama suna ganin domin mutum da abokinsa sun yi hoto don tarihi, ba da wata manufa ba, ba bacin kuɗi, ana ga ba komai wannan. Wannan wasu malama sun yi bayanai. Wannan shine. Ai duk gumaka ne. Ba yiwa irin yan bebin nan ba za su yi wa shi a koya musu ai. Wannan haramun ne. Za mu yi addu'a.